Uwa masu girma, huɗubarmu a yau ci gaba ne da akan abubuwan da suka shafi wannan wata mai albarka, watan Ramadan da muke tunkara. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata an taɓo irin tanaji da ya kamata da shiri bayin Allah su yi domin wannan wata mai albarka. Daga ciki za mu ɗaura yadda bawa ya kamata ya kasance a cikin wannan wata domin ya samu falalan da ya kamace sa ya samu. Kamar kullum, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu, karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu baki ɗaya. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ya ku bayin Allah, lalle Allah Ta'ala ya ce a cikin littafi na Alƙur'ani, shi ne ya wajabta muku azumi a cikin wannan wata da muke tunkara, kuma ya yi hakan ne domin ku samu takawa. Wasu kwanaki ne ƙididdigaggu ga dukkanin wanda ya kasance yana raye aka ga wannan wata, to ya wajaba ya yi wannan azumi. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai waɗannan kwanaki na watan Ramadana ana so bawa ya azumce su, domin kwanaki ne da aka wajabta azumi a ciki. Kuma lallai Allah yana ba da lada na wannan ibada ta azumi, wanda shi kaɗai ya san irin ladan da yake so ya ba da ga wanda ya yi azumin domin sa. Domin Allah ne kawai zai gane wane ne ya yi azumi. Kana iya shigewa ɗaki ka ci abincinka, ka goge baki, ka fito waje ka yi ta yin hamma, kana cewa wayyo. Amma idan ka yi haka, Allah ya sani. Don haka sai ka ga bawa mai imani ko ya kaɗaita shi kaɗai, ga yunwa, ga ƙishi, ga ruwa mai sanyi, ga abinci mai daɗi, amma zai ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya tsare wannan ibada kamar yadda Allah ya shar'anta masa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce shi kaɗai ne mai iya biyan bawa wannan ibada. Wannan wata na Ramadan wata ne da Allah ya shar'anta a yi azumi a cikinsa domin ya yi rahama ga bayinsa, domin ya kyautata musu, domin ya ba su kariya daga shiga wuta. Wata ne na muminai waɗanda suke yin wannan azumi cikin tsoron Allah. Wannan azumi kuma yana da fa'idoji da yawa wanda bayin Allah suke samu a ta dalilin yin wannan azumi. Suna samun lafiya a jikinsu, suna samun imani a ruhinsu, sa'annan suna kyautata zamantakewarsu da ‘yan uwansu a cikin zamantakewa na yau da gobe. Wanda ya kasance shekaru sun kai masa ba zai iya yin azumi ba, to an yi masa rangwame da ya sha azumi kuma ya ciyar. Wannan shine abin da Ibnu Abbasin ya tabbatar a cikin fasaran wata aya da take cikin Suratul Baqara. Lalle Allah ya sanya wannan azumi na watan Ramadana ya kasance lokaci ne na bauta wa Allah wanda ake yin sa a duk duniya. A ko'ina ka je a daidai wannan lokaci da za mu shiga, za ka ga bayin Allah gabaki ɗaya sun koma suna yin abu ɗaya, shine bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala a bayyane da ɓoye. Suna yin azumi, suna ambaton Allah, suna karanta Alƙur'ani, suna neman gafaran Allah. Shi kuma Allah yana gafarta musu, yana ninka musu zunubansu, yana ba su kariya da biyan buƙatunsu. Za ka ga ana yin azumin nan a kowane ƙauye da birni da dukkanin inda baka tunani. Kowane mutum yana yi, da baƙi da fari, da balarabe da wanda ba shi ba, dukkaninsu suna yin ibada iri ɗaya a lokaci guda.
Lallai wanda suka yi dace da wannan azumi sun samu babbar rabo. Lallai ya kamata su ji daɗi kuma a taya su murna wanda suka yi wannan azumi zuwa ƙarshensa, sa'annan suka yi ƙiyamun laili da sauran ibadu, domin lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nufin yi muku rahma ne da wannan azumi na watan Ramadana. Ya kamata ga dukkanin musulmi ya fuskanci wannan wata yana mai gode wa Allah, domin mutane da yawa an yi azumin bare da su, amma na bana ba za su gan shi ba, suna nan kwance a cikin kabarinsu. Kai mu ma da muke nan a yau ba mu da garantin za a tashi da mu wannan azumin gobe. Dukkanin wanda ya ga cewa ya kai wannan lokaci, to lallai ya gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya yi amfani da wannan dama gurin inganta wannan ibada nasa, ya yi azuminsa da kyau, ya kiyaye dukkanin hukunce-hukuncen da ya kamata ya kiyaye, ya raya daren wannan wata na azumin Ramadana yana mai karatun Alkur'ani cikin ƙiyamun laili, yana addu'a, yana komawa zuwa ga Allah, yana tuna zunubansa, yana neman Allah ya yafe masa, yana ƙasƙantar da kansa ga Allah. Lallai Allah yana son haka kuma zai gafarta maka, sa'annan zai jibinci al'amarinka. Wanda ya tsare hukunce-hukunce, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ninka masa ayyukansa, ya ba sa lada mai yawa, ya kankare masa zunubansa, sa'annan ya karɓi ayyukansa, ya inganta su, ya rene su suna ƙanana su zamanto manya-manya masu nauyi a cikin ma'aunansa, ya gyara halin rayuwansa ta duniya, sannan kuma a ranar ƙiyama ya zamanto ɗan gata cikin aljanna. Azumin nan zai tsarkake jikin bawa, ya tsarkake zuciyarsa, kaga masallatai sun cika fam. Lallai wanda ya yi azumi cikin inganci na yanda ake son azumin, lallai ya cancanci aljanna, matuƙar ya kiyaye dukkanin abin da yake buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi ma sahabbansa maraba da zuwan wannan azumi na Ramadana. Yakan ce musu wannan wata ne mai albarka, wata ne na azumi. Dukkanin wanda ya yi wata ibada guda ɗaya na wajibi, to lallai kamar ya yi ibada irinsa ne guda 70 ladan da za a basa. Wanda kuma ya yi wani ibada wanda yake ba na wajibi ba ne, to lallai yana da lada mai yawa, kamar dai ya yi abin da yake wajibi ne a lokacin da ba cikin Ramadana ba. Ya ku ‘yan uwa, lallai ku tuna akwai sallan tarawihi, kuma lallai ita sallan tarawihi ba ana so a yi ta bane cikin ‘yan mintoci kaɗan wanda muke kira sharp sharp. Muna kiranta sharp sharp, ‘yar faki ba yawa ba lada. Hausawa kuma su ce ba yawa sai lada. A'a, ba yawa ba ladan dai. To ba wannan ake so a yi ba. Wasu su ce kai ba sharp sharp ba ma, har da soni soni duka. To wannan ba ita ne sunna ta koyar ba. Abinda sunna ta koyar, ya kai ɗan uwa, shine a tsawaita karatu, a tsawaita tsayuwa. Za a iya yin raka'a 7 ko kuma raka'a 9 ko raka'a 11 ko kuma raka'a 13, gwargwadon yadda ƙarfin nishaɗi da ƙarfin jiki yake. Dukkanin wanda bawa ya yi, ana so dai ya yi karatu mai tsawo, ana so kuma ya samu tsayuwa mai tsawo, sa'annan ya samu daidaito a cikin ruku'unsa da sujadansa da zamansa. Ba ana so a buga a tashi ba ne. Ita ce tarawihi na gaskiya wanda sunna ta koyar. Ya ku bayin Allah, a cikin wannan wata yana da kyawu ku yi mu'amala mai kyawu ga 'yan uwanku da maƙwabtanku da sauran mutane mabukata, a yawaita yin sadaka, a yawaita ciyarwa, a yi ayyuka na alkhairi, domin Ana ninninka lada a wannan lokaci. Kaiconmu ga 'yan kasuwanmu da waɗanda suke da dama, waɗanda suke tsawwala kayayyaki da abubuwan da ake buƙata a wannan lokaci. Sai dai kash, sun manta duk yanda suka tsawwala, al'amarin na Allah ne. Kar ka damu, lallai Allah zai baka dama, zai baka iko, zai hore maka ka yi abin da za ka iya yi. Su kuma su ci gaba da tsawwalawa, za su haɗu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar alƙiyama. Ya ku ‘yan uwa, ku tuna fa, dukkanin wanda baya tausayin mutane, to Allah ba zai ji tausayinsa ba. Ku tausaya ma bayin Allah a ƙasar Allah, Allah zai tausaya muku tun daga sama ta bakwai, ya yaye muku matsalolinku da damuwanku, ya inganta rayuwanku. Amma matuƙar kuka tsananta, to Allah zai bar ku da kawunanku, ku kasance a cikin ƙunci da tsanani, kuma hakan ku ne kuka jawo ma kawunanku. Ku kyautata, lallai sakamakon kyautatawa shine kyautatawa daga Allah da ƙari na aljanna da kuma ganin Allah. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku kyautata ma marasa ƙarfi da talakawa, ku fidda su daga cikin raɗaɗin talauci da zafin gari da na masara da na aljihu, domin hakan zai samar maka a cikin ma'auninka lada mai yawa, kuma da ladan shi wannan da ka fidda shi a cikin wannan yanayi na azumi wanda ya samu nishaɗi, kai ma ka samu lada kamar da shi, kamar kai ka yi azumin. Lallai Allah ya yi kira yana cewa ku kyautata, domin Allah yana son masu kyautatawa. Ko gwamnanku ne aka ce yana son masu yin kaza, za ka yi, balle Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah mu kasance cikin shiri domin tunkaran wannan ibada mai girma, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi da mu, ya datar da mu, ya karɓa mana, sa'annan ya sanya hakan ya kasance sanadiyya ne na warwarewan matsaloli da muke tunkara ko muka jawo ma kawunanmu na fitina na rashin tsaro wanda muke fama da shi a ko'ina a cikin wannan ƙasa tamu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, kai ne kake canza hali da yanayi. Ya Allah, mu roƙe ka, wannan yanayi da muke ciki na rashin tsaro, ya Allah ka yaye mana, ya Allah ka yaye mana, ya Allah ka yaye mana. Waɗanda suke hannun maƙiya, ‘yan uwa daban-daban ta ko'ina a cikin musamman wannan haɗari da ya faru na baya-bayan nan na jirgin ƙasa, ya Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ya Allah ka kuɓutar da su su dawo zuwa ga ahalinsu lafiya. Waɗanda suka rasu kuwa, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke nan ba a san inda suke ba, ya Allah ka haɗa su da ahalinsu lafiya. Ya ku ‘yan uwa, akwai al'amarin da muke ta ƙoƙarin tunatar da ‘yan uwa musulmi baya har zuwa yanzu, sha'ani na abin da ya shafi wanda ba su yi rijista ba na katin zaɓe. Har yanzu dai ana yi, wanda ya san bai yi katin zaɓe ba, ko zai canza gurin jefa ƙuri'a, ko nasa ya lalace, ko nasa ya ɓace, ya yi ƙoƙari kafin kwanakin da aka ƙayyade ya ga ya tabbatar da ya yi. Wannan yana da matuƙar mahimmanci a gare ka, ga al'umma da kuma ƙasan baki ɗaya. Ko ba za ka zaɓa mutum ba, to yi ƙoƙari ka zaɓi, yi ƙoƙari ka fidda wanda ya musguna maka, wanda ya musguna ma al'umma da wannan katin naka. Dangane da abin da ya shafi gidauniya na marayu, wannan jiya shine lokaci ko kuma adadi na ƙarshe da aka ambata cewa za a yi, aka fara watanni.
Uku baya da suka gabata a cikin abin da ya shafi gidauniyar marayu. Mun ce dama za mu ɗauki watanni guda 3 ne. Alhamdulillah, ‘yan uwa kun ba da gudunmawa matuƙa, da wanda ya ba da naira, da wanda ya ba da dubu, da wanda ya ba da 10,000, da wanda ya ba da 20, da wanda ya ba da 100,000, da masu 200, 400, da masu miliyan. Allah ta'ala ya sanya mu kowa a mizaninsa. Allah ta'ala ya karɓa. Akwai ‘yan uwa da suka yi tawassuli da wannan tallafi na marayu ga iyayensu. Allah ta'ala muna roƙonka ka yi rahama gare su, Allah ka yafe musu. Allah ka karɓa wannan sadaka ta kasance ta iske iyayensu a inda suke kwance, ta tserar da su daga cikin mummunan yanayi in suna ciki, in kuma suna cikin alkhairi ne, Allah ya sanya wannan sadaka ta ƙara musu alkhairi, su zamanto cikin wanda manzon Allah yake cewa kowace ranar Litini da Alhamis ana kawo ayyukan da mamata suka yi, masu rai suka yi domin mamata. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, daga ina na samu wannan ladan? Sai a ce ɗanka wane ko ‘yarka wance ita ne ta yi aiki na alkhairi ta sadakar maka, kuma ladan ne wannan. Sai bawa ya ji daɗi, ya yi farin ciki, ya samu rahaman da baya tunanin zai taɓa samu. Kuma Allah ya ba ku masu muku haka. Dukkanin waɗanda suka ba da, komi yawansa komi ƙanƙantansa, ya Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓa musu, ka ninninka musu, ka sanya musu a cikin mizani, kuma ka biya musu buƙatunsu, ka ninninka musu abin da suka ba da. To, wannan gidauniya na marayu, kamar yadda aka ambata, mun ce ba muna so ne kullum mu dinga roƙon mutane ba, mu dinga cewa a kawo. Waɗanda suka yi alkawarin za su dinga ba da wata-wata ko sati-sati za su iya ci gaba idan sun zo. Lokaci bayan lokaci in kana da yanayi za ka dinga ba da, amma mu dai ba za mu zo mu ci gaba da roƙon mutane ba, domin kamar yadda muka ce, muna so ne mu yi abin da zai kawar da mu daga roƙo. Ya ku ‘yan uwa, wanda duk ya san bai sanya jarinsa a cikin wannan tafiya ba, ka yi ƙoƙari ka sa komi ƙanƙantansa, kuma ka yi don Allah. Wataƙila aikin da za ka yi na ƙarshe kenan, baka sani ba. Wataƙila aikin da za ka yi ma Allah kenan ya karɓa maka, baka sani ba. Mu yi ƙoƙari mu yi domin mu ga cewa mun samu karɓuwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan akwai tsari na gaba a cikin abin da ya shafi wannan harka na marayu, tsarin samar da ciyarwa na watan Ramadan ko kuma tufatarwa na sallah wanda za a yi ma waɗannan marayu, wanda shi kuma yanzu za a fara sa. Abin da ake buƙata, ana so wanda yake da abin da za a ciyar tun daga masara, gero, shinkafa, taliya da sauransu, siga da sauransu, ka kawo a hannu domin a kasafta a ga an kula da waɗannan bayin Allah a wannan lokaci. Waɗanda kuma za su ɗau nauyin abin da ya shafi sutura na sallah ne, to shi ma ka kawo atamfa ne, shadda ne, leshi ne, da abin da Allah ya sauƙaƙa, ba tsofaffin kaya ba, ya ‘yan uwa. Ya ku ‘yan uwa, ba tsofaffin kaya ba, domin da mu da ‘ya'yanmu ba ma sa tsofaffin kaya ranar sallah, dukkanmu sababbi muke sa. Mu yi wannan kamar yadda za ka yi ma ‘ya'yanka. Wani yana nan yana da budget ɗin miliyan 1 ga ‘ya'yansa, wani rabin miliyan, wani 100,000, wani 20,000. To nawa ka ware ma waɗannan marayu wanda ba su da kowa sai Allah da kai da kake da rai? Kuma ka yi hakan domin gatan ya koma a gare ka. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon kamantawa. A kamar yadda muka ambata yanzu a wannan asusun, in Allah ya yarda idan an gama ƙididdiga za mu sanar, amma.
Amma abin da muke kirdado muna da shi, muna da kimanin miliyan 1 da kusan 900,000 da wani abu, in Allah ya yarda, a cikin asusu na marayu insha Allah. Za a fara tafsir ranar 1 ga watan Ramadan da misalin ƙarfe 4, tafsirin maza a masallaci insha Allah. Tafsirin mata kuma za a yi sa ne kamar yadda aka saba dukkanin Asabar da Lahadi kamar yadda ake yi. Akwai wani littafi mai koyar da azumi, yadda za ka yi azumi da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncensa da kuma sallan idi da sauran abubuwan da muke tunkara. Lallai yana da kyau ga masu iya karatun Hausa su samu wannan littafi idan suna buƙata, an taho da shi domin ka yi ibada ingantacciya wanda za ka samu ladanta a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin fa duk abin da ka yi da kai da kaga ana yi, to Allah ba zai karɓa maka ba, sai ka yi sa akan ilimi da sani, sannan za ka samu dacewan Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu. اللهم وفقنا وسادتنا لما فيه خير واستقرار، وآمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتى المخلصين. اللهم ارزقنا وكافة المسلمين طاعتك والتوفيق لخدمتك والإخلاص لك والعمل في سبيلك، وفي الآخرة مغفرتك ورضاك وجنتك النعيم. اللهم أعد علينا مواسم الخيرات والبركات، وتقبل منا ما عملنا، وارفع لنا بها عندك الدرجات، واختم أعمالنا بالصالحات، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة والممات، إنك قريب مجيب الدعوات. أيها الحاضرون للصلاة، قوموا إلى وجود الفلاح.